Ah, Tawakkaltu. Kin san wani abu ne? Wallahi ba wani abu da nake so a rayuwata yanzu da ya wuce aure.
Ni ma haka.
Allah.
Ai auren yana da amfani kuma ba abin da ya fi shi daɗi.
Kin san wani abu?
A'a.
Wallahi idan kina dariya burge ni kike.
Na gode. Na gode. Sannu da dawowa.
Sannun ku.
Mu'allim? Haba, haba dan Allah. Babanmu ne fa ya wuce amma baka ce masa komai ba.
Ban kula ba ne, in na ƙara ganin shi insha Allah zan gaishe shi.
Baka kula ba amma kana ji na ce masa sannu da zuwa da dawowa? Ai ko ba komai zaka gaishe shi. Ubana ne fa mahaifi, ba riƙo na yake yi ba.
Me yake sa kike ɓata rai? To dan Allah da Annabi ki haƙuri. Shikenan?
Gaskiya ni ban ji daɗin abin da kai.
Yaro, ka san wani abu ne? Wallahi so nake in na zo wurinka kawai ringa cin mangwaron nan.
Kai ka zalla, kai dai kana yin santi kawai.
Ba maganar santi ba ne. Yawa, sannu yaro.
Yawwa yaro. Kaga irin waɗannan yaran ƴaƴan dattijai ne.
Wallahi fa. Ka sani ne? Ni na gani kana ta zama ɗaya haka tun kai kaɗai, tun da matarka ta rasu ka ƙi ka ƙara aure.
Kazallaha, aure a gare ni a yanzu ya ƙare. Ai na riga na gama aure. Domin ba na zaton a wannan duniyar yanzu zan samu wata mata mai rufa mun asiri irin Hauwa. Babu.
Haka.
Kaga wannan yarinyar Tawakkaltu, yanzu ita ce take ɗebe min kewar Hauwa. Da zan haɗa su ma su tafi birni makaranta da ita da Shamsun, amma ba zan iya ba kuma. Ai aure na riga na gama da shi.
Ni abin da ya sa ma na gaya maka saboda na ga wancan bazawaran ne.
Ka ga bazawara kai ka ganta, amma ni ban ganta ba.
To.
Yawa.
Kana tunanin ka zo gona zance ne? Ai ba zan iya ci gaba da sake sauraron ka ba. Ba zan iya ci gaba da sauraron mutumin da bai san mutunci na, bai san darajar iyayena ba, bai san wacece ni ba. Ba zan ci gaba da sauraron mutumin da bai san iyayena su waye a wajena ba. Kaga mu'allim, dan Allah dan Annabi mu haƙura da junanmu. Ka je kawai, Allah haɗa kowa da rabansa.
Sai me? Sai me? Na ce sai me dan na rabu da ke? Sai in je in nemi 'yar gidan mutanen mutunci wanda suka san mutuncin kansu.
To ba komai, ka je in sai ka nemi 'yar gidan mutanen mutuncin. Ka bar 'yar gidan da ba su da mutunci.
A tafi can.
Ka je ka nemi 'yar gidan mutanen da suka san darajar Ka je.
Sai me? Je ki. Ki je.
Ka je.
Ke dai ki je.
Ka je tafi ai ƙofar gidanmu.
Ba za a wuce ba, sai in kwana a nan in ga ko za ki iya janye ni ba.
Da Allah ka kwana. Ka kwana na ce.
Ke tafi can, ba ni ma da lokacin ki.
Aikin banza, aikin wofi. Dan me ma zan tsaya ina tsayawa da kai, kai da baka san mutuncin iyayena ba, baka san daraja na ba, baka san su waye ni ba? Ka je ka nemi 'yar gidan masu mutunci. In ba da kaddara ma me zai sa ni tsaya da kai? Ko yaushe ka dinga zuwa ƙofar gidanmu kana nuna baka san mutuncin iyayena ba, baka san daraja ta, baka san ni wace ce ba, ina sauraron ka. Ni ko yar halacce, ni na san mutuncin iyayena, na san wace ce.
Tawakkaltu, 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 tawakkaltu.
Tawakkaltu, ina zuwa?
Gidanku zani.
Ni ma gidanku zani.
Me za ka je?
Zan je baki haƙuri ne akan abin da ya faru jiya da daddare.
Ni ma haka. Dan Allah kai haƙuri, ka ji?
Ba komai, Tawakkaltu. Tawakkaltu.
Na?
Anya ko zan iya rayuwa babu ke?
Ni ma haka nake ji.
Mu je ta ƙofar gidan kuma a ƙarasa.
Tawakkaltu, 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 tawakkaltu.
Tawakkalta autar mata, san ki ni ba zan daina ba.
Eh, soyayyar ka tai mun saƙa, kai nake gani a idona.
Eh iye dija a raina na iye yare ki duba. Tawakkalci ce a raina na sa a zuciya ba zan cire ba.
Iye dija a raina na iye yare ka duba. Ni tawakkalci ta kace duk rantsi ba za na guje ma ba.
Eh, ni da ke nake ta takuwa a so da ƙauna don mai ji daɗi. Walwala ina nishaɗi a san kini yau zan yi zamuɗi. Ko ina idan ana zancen soyayya zan yi ta kauɗi. Ni tawakkalci ke na zaɓa a zuciyata ba zan cire ba.
Iye dija a raina na iye rai ka duba.
Tawakkalci ce a raina na sa a zuciya ba zan cire ba.
Zana so ka tallafa mini soyayya ta don ta yi nauyi. Furucin da za ka yi min a zuciyata don na ji sanyi. Soyayya ka riƙe amana da ni da kai san ba wani sauyi. Ka aminta da ni ka duba kai na fi so zo ɗan baba.
Iye dija a raina na iye yare ki duba.
Ni tawakkalci ta kace duk rantsi ba za na guje ma ba.
Me kike biɗa na baki bakin ciki a garin ki kore. Zani so muna a tare koko a ce yau min yau aure. Na gano kiki na ta haske tamkar zara duhu ki kore. Zuciyata tana bugawa bani ruwa ɗan kaɗan na kurɓa.
Iye dija a raina na iye rai ka duba.
Tawakkalci ce a raina na sa a zuciya ba zan cire ba.
Daga tsintsan so ya taso ya tsallake wasu yayi kaina. Harci da haƙuri na so sukan sabawa gami da juna. Sai tunanin ka nake sabanin da muka yi da juna. Yanzu farin ciki nake rabo da kai ne ba zan iya ba.
Iye dija a raina na iye yare ki duba. Tawakkalci ce a raina na sa a zuciya ba zan cire ba. Kin da bai baye ne lallai a zuciyata zan daɗa himma. Sanda zan buƙaci ƙauna a zuciyar ke ke bani dama. Zuciya za ta ji daɗi abin da kin kai zan miki kema. Murmushi na so da ƙauna ki yau garan ke nake ta duba.
Iye dija a raina na iye rai ka duba.
Tawakkalci ce a raina na sa a zuciya ba zan cire ba.
Mai haƙuri shi ke dafa dutsen sharo ba batu na wai ba. Ba zan taɓa son wani ɗa namiji in ba kai ba. Wata ran sai labari in muka yau aure na duba. Komai kake buƙata zan yi ma ba zan kuntata ma ba.
Iye dija a raina na iye yare ki duba.
Ni tawakkalci ta kace duk rantsi ba za na guje ma ba.
Ke na baiwa zuciya amana, zo ta hoki zo san kowa.
Sansanin maza na duba, kai nake gani ɗan
Tawakalci in kika duba, a garin akwai wani baiwa.
So gaman jini soyayya, kai na sa a rai mai haiba.
Dija a raina na iye yare ki duba. Tawakalci ce a raina na sa a zuciya ba zan cire ba.
Iye dija a raina na iye rai ka duba. Ni tawakalci ta kace duk rantsi ba za na guje ma ba.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka. Aikin jakin jawuwa, babu kira me zai cinye gawayi. Shi gudu samun dama ne, tsayuwa ma samun dama ne. Dama kika samu har kike wannan abun. Wasu mutanen iyayensu sukan ban musu gadon dukiya, daga sun gushe sai yaran su zama masu arziki. Wasu mutanen iyayensu sukan ban musu gadon sarauta, daga iyayensu sun gushe sai su zama sarakai. Wasu yaran iyayensu sukan ban musu gadon karatu, daga sun gushe sai su zama masu ilimi. Ke kuma ga naki gadon da ake shirin ban miki sai da tabar wiwi. Wa iyazu billahi.
Ba haka ba ne ma'alli. Kar ka manta fa mahaifina ne. Ya zama dole na yi biyayya a gare shi. In baka manta ba, mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu yana ɗaura masa tallan gumaka. Baya ƙin ɗauka saboda ya masa biyayya. Sai dai idan ya je yana faɗin cewa ina masu siyan abin da ba zai amfane su ba. Amma daga ƙarshe shi ne ya rusa gumakan da hannunsa. Mu'allim, ni ma ba na son sana'an da mahaifina yake yi, amma ya zama dole na yi biyayya a gare sa. Na san wata rana zai daina. Ya kai shiru, ka gagara nuna farin cikinka kuma.
Tawakkaltu.
Na'am.
Ina so in faɗa miki magana, amma ina jin tsoro.
Mu'allim kenan. Duk maganar da kake tunanin zaka faɗa ka faɗe shi. Raina ba zai taɓa ɓaci ba, saboda ina son ka.
Tawakkaltu. Ba na son ranki ya ɓaci ne.
Ba abin da zai faru, ka faɗa min.
Tawakkaltu. Na yadda zan turo wakilaina da sadaki, amma ba a gidanku za a ɗaura min aure da ke ba. Ya kika yi shiru?
Ina nazari ne kan abin da zan ce da kai, domin na saurare ka kuma na fahimci buƙatunka. Amma ina so ka sani amsan tambayanka ba a wajena take ba.
Eh, na sani, ba ke kike da ikon an samun tambayata ba, amma ke ce tsani zuwa inda tambayata take, kuma daga gare ki zan samu amsa.
To ba damuwa. Zan isar da tambayanka, kuma insha Allah zan da maka da amsan tambayanka. Wataƙila ka dace da amsan tambayanka. Ma'alli, ina so ka min izini in tafi gida, saboda kar babanmu ya dawo ya mun faɗa.
To shikenan, na miki izini ki je, amma gobe ina sauraron ki.
Na gode. Na barka lafiya masoyin zuciyata.
Tawakkaltu! Tawakkaltu! Tawakkaltu!
A'a.
Tawakkaltu, idan ina cikin baƙin ciki, ganin ki kaɗai yake min magani na kasance cikin daular farin ciki. Ba laifi ba ne dan na kasance cikin farin ciki a lokacin da idanuwana suke kallon ki. Tawakkaltu, idanuwana suna kallon abin da zuciyata take so.
Allah sarki, zuciyanka tana ruɗanka da ta hana idanuwanka ta kalli wayanda kake so.
Yawwa, Allah ta karfo min guda biyu sai ki biyo min da fafe.
Menene ma sunanka? To ina ƙara baka shawara. Ka zaga cikin ƙauyenmu nan gabaki ɗaya mata da yawa. Na tabbatar ba za ka rasa wanda kake so take son ka ba.
Wa alaikum assalam.
Na wuni ba.
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Daman cewa ne zan zo in same ka mai wata magana da kai.
Lafiya ko Tawakkaltu? Ga mun menene?
Wai mu'allim ne ya ce in faɗa babanmu zai turo da sadaki. Amma sai dai idan babanmu ya yarda ba za a ɗaura auren a gidan shi ba. Shi ne daman na ce zan gaya maka ka mishi magana tunda kai aminin shi ne kuma yana jin magana sosai ka.
Babbar magana. To, zan je in same shi, zan masa magana. In Allah da zan masa magana yadda zai fahimce ni. Kin gane ko? Amma Tawakkaltu, mutum da yarsa a ce zai aurar da ita kuma wai ba za a yi a gidansa ba, saboda Allah ke kina ganin haka zai yi?
Sai dai kawai baba, duk abin da ya faɗa kawai ka gaya min, kar ka ɓoye min.
In Allah da zan gaya mar, kuma in Allah da ba zan ɓoye miki komai ba, zan gaya miki bayani dalla dalla yadda ya mun bayani. Tashi ki tafi. Wannan yaro, wannan yaro dan banzan yaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, zan tafi.
Mu'allim tsaya, ina da magana da kai. Mu'allim, bai kamata, Mu'allim, kana so ka tafka babban kuskure a rayuwa. Bai kamata ba gidan da za a aura maka yarinya ka riƙa tsananta cin mutunci ga mahaifinta. Ina gudun abin da ka iya biyowa baya. Kan wata ka zo kana kuka da hawayenka.
Umma, ba na tunanin kuskure akan faɗin gaskiya wallahi. Duk mutum fatansa ya auri 'yar mutanen arziki. Umma, ba na son abin da za a zo ana ma 'ya'yana gori nan gaba. Amma kin ga Umma, tun yanzu idan na jajirce Na tsaya akan abu ɗaya, kin gan aka samu kai da fata, to wallahi gaba za a iya samun sassauci. Ko me kika gani? To bari in ji, kar in yi latti.
A lafiya.
Allah ya sa.
Baba tsoho, dakan jiya ka ki tsami, dattijo ka fi kukan aski, kwangir karfen jirgi, ka ci zamanin ka, ka ci na yara, uwar zuma ki tashi da ganya. Dan barkashin zaune kafi kankara sai wanki. Sarki a gida, sarki a dokar jeji, sarki na masu aikin taba. Taba an ba taka bace ta zama taba taba dattijo.
Dan isan duniya.
Wata rime yawan gizo. Ga jaha biyu ni ma a shuta mun ko? Baba yau ba a shafa abun ba ne?
Ai ba ruwanka da wannan shafawa, ko in shafa ko kan in shafa, in ka zo sayan taba ka saya ka tafi kawai.
Ba damuwa, abin ta jaha biyu kawai ni in bace. Je in turara kaina.
Eh to sai dai na ji kuma kana maganar wai in baku irin ta jiya, ka ji daɗin ta.
Ina, ai jiya tare muka sha da ni da Bello Buta Allah. Shine ya ji daɗin ta ya ce zuwan karɓar mana guda huɗu.
To bari in duba in gani. Eh, ka yi sa'a, guda ɗaya ta rage. Sai dai kuma kai ka san farashin su ba ɗaya ba ne.
Ai baba irin ta zaka ban kawai ka taimaka mu.
To bari in duba in gani.
Haba baba, ga abin ina gani kana nema ka mai da ni gabi.
Ga abu kana gani ni baka zan yin faɗi.
To ba ni kawai ta kuɗi na in ɓace. Amma zan iya tafa ta anan ko?
A ba dai a ƙofar gidana ba. Nan gidana ba a sha, ka dai ka zo ka saya amma ba za ka sha a nan ba. Kuma ɗan Isa, ku yi a hankali da ita.
Haba baba, ka san shi fa kai kogo ne, hanci ɗan uwan salansa ne sai da hayaki.
Tana da ƙa'idoji kuma tana da dokoki. Kada ka baiwa mai ƙaramar ƙwaƙwalwa.
Amma dai zan iya tafa ta nan ko?
Na ce maka ba a sha a gidana. Haba ɗan Isa.
Shikenan.
Tawakkaltu, mun zauna da mahaifinki kuma na masa bayani ya fahimce ni sosai. Amma ya fahimci cewa ke kina son Mu'allim da yawa. To ya yarda da uzurin da Mu'allim ya kawo. Ya ce a turo da sadakin, ya turo magabatan shi da sadakin. Kar ki yi mamakin da ne za a kawo sadakin nan, yadda kike ya aure na haka shi ma Mu'allim yake da aure na. Ina fatan kin fahimta.
Na gode baba. Allah ya saka da alkhairi.
Amma da sharaɗi ɗaya. Duk abin da kike so ki je ki ringa samun mahaifinki kina gamar ido da ido bukatun da kike nema a wurinsa.
Na gane baba, na gode.
To ni zan tafi sai.
To sai an jima.
Tawakkaltu, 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 tawakkaltu.
Tawakkaltu, mahaifinki ya ɗauko hanyar da aure tsakanina da ke zai tabbata, tunda ya amince da dokokin da na kafa masa. Don haka ina so ki faɗa masa, wakilaina suna hanyar gidanku don kawo sadaki. Tawakkaltu. Tawakkaltu!
Na'am.
An ce labarin zuciya akan tambayi fuska. Idan zuciyarki za ta riƙa saƙa miki abubuwa, ina son ta riƙa saƙa miki na alkhairi.
Mu'allim, ai aure tsakanina da kai shine babban mafi muhimmanci. Kuma burina idan mun yi auren, mu kasance har abada.
Allah ya sa.
Iro.
Malam Zubairu.
Sannun ku da zuwa. Barka da zuwa.
Barka da.
Kazallahan duniya.
Assalamu alaikum.
Kazallahan duniya.
Lafiya lau wallahi. Lafiya alhamdulillah.
Malai na gajiya. Madalla. Yaya aiki? To madalla.
Yawa, Malam Zubairu.
Na'am.
Kamar yadda dama jiya muka yi magana. Na ce maka washe gari da safe za mu zo. To shine wannan zuwan da muka yi. Abu ne wadda ka riga dama ka sani. Shi mu'allim yaro ne mai hankali, kuma daidai gwargwado yana da karatunsa na addini. To shine ya je same mu ya ga mana cewar 'yar wajenka kun ba shi damar cewa ya kawo sadakinta. To shine ya ba mu wannan kuɗi amana ya ce mu kawo. To kuma dama an ce ita amana ana so a miƙa ta ga mai ita ne. Ko ba haka ba ne? To shine ya ba mu wannan kuɗin ya ce mu baka. Ga su.
Ikon Allah.
Eh, mu kawo maka.
Haka ne. Oh, Malam Kazallaha.
Na?
Kirga kuɗin nan mana kowa ya gani.
To. To 15,000.
To Allah ya sanya musu albarka. Allah ya amfana su. Kuma abinda muka yi niyya za mu yi, Allah tabbatar mana da alheri. To ka san an ce yaba kyauta tukwici.
Eh, haka ne.
Wannan ba za a tashi ba, ya kamata a karɓi wannan tukwicin.
A haba haba ma Zubairu. Wannan ai ba hakkinmu ba ne, hakki ne na yarinya. Kaga bai kamata a ɗauki wani abu a ciki ba. Ko ba haka ba?
Kaga inda ce kamar an sai da gonan kaɗin nan ne aka kawo ma kuɗin. Shi ne ma za mu karɓa.
Kai kwariya alewa da ba a gaba da kai lafiya.
To gaskiyar magana kenan ai.
To yanzu sai kai mana addu'a.
To sallu ala nabiyul karim.
Nace yawwa, nace baka mun maganar mutumin ba.
Wa fa?
Haba. Malam Zubairu mana.
To ba tare da kai muka kai kuɗin sadaki ba.
Eh to shine ai ni abun ne ya bani mamaki. Tunda nake da Malam Zubairu ban taba ganin Malam Zubairu da farin gemu ba. Sai jiya da muka je.
Ai baka sani ba.
Eh.
Wallahi yana ganin mantawa bai shafa wannan bakin abun ba.
A'a.
Ai shi baya so wai shi a ce a san cewa shi ya tsufa, wai shi yaro ne kawai har yanzu.
Dama wani bakin abu ke yake shafawa?
Wani bakin abu yake shafawa.
Kai. Wato duniya tana rudin mutane. Kuma gashi ruwa ya riga ya kare wa dan kada.
Ka faɗa
To ai ni ina ga koya mana haka ne wai shi ya fito mana a dattijo. Shi ga mai sirkai ko?
Ai to ni fa to amma dai.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya kyauta. Saboda haka ni zan shiga gida.
Ta.
Eh, sai mun haɗu anjima a can wurin haɗuwa a majalisa ko? To shikenan, gaida iyalin.
To na gode.
Yawa. Sai na fito.
To Allah ya fito.
Sanda zuwa.
Gajiya.
Lafiya.
Salu. Haya kuke?
Lafiya Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida? Ya kowa da kowa?
Lafiya ƙalau wallahi.
Alhamdulillah, mun same ku lafiya.
Kowa lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Yawwa, na gode.
To ba komai, bari na shiga. In na fito sai yanzu mu zauna mu hira ko?
Shikenan, sai ka zo. Na gode. Allah ka kai mu wannan matsayi.
Assalamu alaikum.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Yanzu ka zo?
Zuwan kenan yanzun nan.
Sanda zuwa.
Tawakkaltu, tawakkaltu. Ya Allah, ya Allah.
Ya na ga gidan ba kowa sai ke kaɗai?
Baba ya tafi birni siyo abu. Sanda dawowa, zo na.
Baba dai da wannan magana nashi na zuwa birni.
Bari ka maka ruwa. A'a, yaya. Na'am. Kashi yaya. Yanzu shikenan ya ka gama duka?
Na gama gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Yanzu na ƙara komai, saura mu jira aikin Allah ya so ya yadda.
Ya to albishir.
Goro.
An kawo sadaki na.
To alhamdulillah. Amma ke kuma abin da nake so da ke a yanzu, ki ci gaba da riƙe darajar kanki har Allah ya kawo lokacin da za ki kasance a ɗakin mijinki. Kuma ina son gaya miki, ya zame miki dole a yanzu ki dakatar da dukkan wani saurayi mai zuwa wajenki. Na san kina mai farin ciki a yanzu saboda baba ya baki abin da zuciyarki take muradi. Amma fa ki sani, baba ya miki haka ne saboda baya son ganin ɓacin ranki. Saboda haka dan Allah sai a lura ko?
To in dafa maka abinci.
A'a, mai girki kuma yanzu ƙarfe kusan 4 da wani abu, ai gwanda a jira haɗa da na dare ya fi ko?
Gani. Salihu kenan. Ya zama dole kai haƙuri da san da kake mun. Dan a halin yanzu mahaifina karɓi sadaki na. Ya kuma hana ni saurari kowane saurayi a cikin garin nan.
Tawakkaltu, zuciyata ba za ta iya haƙuri rabuwa da ke ba. Kawo sadaki ba shi ba ne aure. Inda za ki mun uzuri, ki bar ni in dinga zuwa wajenki, ko zuciyata ta samu sanyi a wurinki.
Lallai iska na wahalar da mai kayan kara. Kai a tunaninka ruwa zai zama ka cibi ne? Wallahi ka yi kuskuren tunani. Iyakacinsa gwiwanka. Bari na gaya maka, dokan da mahaifina ya kafa min kenan, ya zama dole na kasance mai biyayya a gare shi. Aikin banza.
Tawakkaltu. Tawakkaltu.
Yanzu saboda Allah mu'allim, irin wannan dokan da ka sake kafa a cikin gidanmu, kana ganin ya kamata? Ni fa a tunanina, kaman ba son aure na kake yi ba. Ni kaɗai ce kawai Allah ya jarabce ni da son ka.
Tawakkaltu, na sani ina son ki fiye da yadda kike son kanki. Amma ya zama dole a gare ni na kafa miki doka da ƙa'ida don na ga na aure ki.
Tawakkaltu, kin san muna son juna. Ina ganin kawai idan ba za ku iya bin dokokin da na kafa muku ba, ina ga gwanda na tafi na mutu da sanki kawai a zuciyata.
Kullum kullum idanuna suna ta zubar da kwalla. Tawakaltu yaya zan yi rayuwa ta shiga kunci.
Pape.
Kai one science.
Na'am Pape.
Shine ka tashi ka shigo min cikin gida?
Wallahi na duba ka ne a waje ban ganka ba, shine na ce bari in zo in dan karfata ban nan saboda ina so in dan abin nan ne.
Ina cikin gidan na ina shaƙatawa da ni da iyalina, ka tashi ka shigo min cikin gida?
Pape, baka gane ni ba ne?
To bari in gaya ma, daga yau sai yau in ka zo ƙofar gida in baka ganni ba, kar ka sake shigo min cikin gida. Ko dan kun ganna sai da taba ca aka da kai gidan na gidan banza ne?
Ba haka ba ne Pape, wannan abun fa da kuɗi na nan fa siya fa. Kuma ba ya kyauta kake ban ba, kuma ni ina baka kuɗi ne kana ban.
To in kuɗin ka ne ai taba tawa ce.
Kuma ni wannan abu da kake gani in ban sha ba ba na iya bacci ne Pape, ka gane? Dan haka kawai ka daure ka ban wannan abun samu na kwata ta nan wajen.
Na daina siyar maka da tabar. In dai ka zo ƙofar gida sai ka shigo min cikin gida zan siyar ma da taba. Na daina siyar maka har abada.
Ba haka ba ne Pape, kawai ka ban wannan abun samu na fita mana.
Yanzu za ka fitar min daga gida ne ko sai ranka ya ɓaci?
Ka ban wannan abun ka hana ni, yau ne ka ɗauki alhaki na.
Go away, fita daga gida na.
Alright, ba wani abu.
Shegiyar kafa kamar mota ta zubar da kai. Dan dai mutum yana yin irin wannan sana'a kowa sai ya haushi da wulakanci.
Kullum kullum idanuna suna ta zubar da kwalla. Tawakaltu yaya zan yi rayuwa ta shiga kunci. Tawakaltu, tawakaltu, tawakaltu.
Baba cewa yayi shi baya so ka zama waliyina. In kuma har kana so ka zama waliyina sai dai ya tura a karɓa miki sadaki shi.
Tabbas kuwa, ashe ko aure tsakaninki da mu'allim ba zai yiwu ba. Dan me zai kifa mana dokoki? Ta yau daban, na gobe daban. To wallahi ni ina guje miki wulakanci da tozarta da zaki samu a gidansa ne. Saboda haka ki gaya masa ya turo wakilansa zo su karɓi sadakinsa.
Na shiga uku.
Mama.
Ya aka yi?
Alewa.
Tawakkaltu kenan. Ki je akwai ₦10 a ɗaki. Kina ji? Sai ki sayi na 5 ki da 5 ki ajiye abu. Kin ji ko? Maza je ki ɗauka. Ya aka yi mai gida kake dariya?
Hauwa, Allah ya hore miki shan mangwaro.
Haka ne mai gida, kowa ka san da ra'ayinsa.
Ni kuma Allah ya hore mini cin goro. Wato Hauwa, ina son faɗa miki wata magana da wuya miji ya gaya wa matatar haka.
Haka ne kan mai gida.
Amma ke dole zan gaya miki saboda soyayyar da take tsakaninmu da ke. Idan muna hira da abokaina, wai har tsokana ta ake, wai ni na zama last kofur, wato mai mata ɗaya kenan.
Mai gida kana dai zuga ni ne kawai.
Ai ba maganar zuga. Ai Hauwa, ba zan taɓa zuwa in je in auro miki kishiya Kawo miki cikin gidan nan da za ta ɓata miki rai ba, ba ni ba ne.
Haka ne kam. Wato malam, kaga yarinyar nan Tawakkaltu?
Eh.
Idan tana son abu ina ganewa, sai kaga tana shafa kan hancinta.
Ta ina kike gane ake?
Shiru ka gani. Tawakkaltu, za ki sha mangwaron ne? Zo ki karɓa. Shi kuma wannan ɗan zafin ran. Shamsu, za ka sha mangwaron ne kai ma? Zo ka karɓa. Ina ka gani.
Kin san mata, don haka aka ce da su a zaman gida su ne suke kallon yara duk abin da suke yi.
Haka ne.
Yanzu ita ko za ta ɗau hannunta ta ɗora a ka, ban san abin da take nufi ba.
A'a, ni kan na sani.
Ke dai wannan yarinya ta shiga ranki. To ya za a sai haƙuri, in ka haifa ba ka haifa halinsa ba.
Daga yau kar ki sake mun abin da kike mun, kina ji ko? Duk abin da na miki ke kika siya.
Kai, Shamsu, me ta maka? Me haka?
Mama. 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 Baba. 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 Mama. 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 Mama.
Hawa. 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 Hawa.
Hawa, jikin ne ya zafi haka? Sannu.
Hawa. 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 A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hawa.
Malam, na sani dai ban taɓa ɓata maka da gangan ba sai dai cikin kuskure.
Haka ne.
Amma jikin nan na ya matsa mu. Damuwa ta Tawakkaltu. Tawakkaltu ta fi damuna. Gara Shamsu shi namiji ne. Malam, ka riƙe min Tawakkaltu amana. Malam, ka riƙe min Tawakkaltu amana, malam.
Hawa, ciwo ba shi ne mutuwa ba. Kar ki kawo mutuwa yanzu a gare ki. Zafin ciwo ne. Hawa, zan riƙe miki Tawakkaltu amana har bayan raina da bayan ranta. Yi haƙuri.
Malam, Tawakkaltu.
Sannu.
Tawakkaltu, malam. Malam, Tawakkaltu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Hawa. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna billahi al-aliyyil azim. Hawa. La ilaha illallah. Tawakkaltu. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tawakkaltu. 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 Hawa, ba zan samu irin ki ba kuma. Ba zan samu irin ki ba kuma a duniya, soyayya ta ƙare kuma. Hawa, kin rufa min asiri.
Zai wuya in samu mai rufa mu asiri kamar ki Hauwa. Allah ji kanki Hauwa. Allah ji kanki. Allah ya amfana abin da kika bari. Tawakkaltu.
Tawakkaltu.
Baba.
Tabbas abin da yayanki gaya miki haka ne, kuma yana nema miki yanci ne don ki daraja a gidan mijinki. Amma na sani kina matuƙar son Mu'allim. To ki faɗa masa na amince da dukkan dokokin da ya kafa mini. Me kuma ike buƙata? To yanzu dai ni a shirye nake da in yi biyayya akan waɗannan dokoki in har zai aure ki. To ki gaya masa kar ya zurfafa bincike da bin ƙwaƙƙwafi. Kin ga yayanki har ya yi fushi ya fita.
Idanuna suna ta zubar da ƙwalla. Tawakalci yaya zan yi rayuwa ta shiga kunci.
Shamsuddin.
Na'am baba, na wuni.
Lafiya lau.
Giginya ka ɗauko?
Eh, giginya na ɗauko. Ko za ka sha ne?
A ina. Wato baba, akwai magana ne da dama nake so mu yi.
To.
Baba, bai kamata a ce mutumin da zai zo gidanmu neman arziki a ce kuma shi ke kafa mana dokoki da ƙa'idodi ba. Baba, sai ka ce muna neman kai da Tawakkaltu? Baba, to wallahi ni babu abin da nake guje mata sai wulaƙancin da kan iya biyo baya bayan ya aure ta.
Shamsun kenan. Kada wannan abin ya ɗaga maka hankali. Ka gane? Mu'allim yaro ne. Ni dai buri na su kasance da shi da ita masu cikin farin ciki.
To, baba, ai tabbas in dai haka zai faru, ai an gudu ne ba a tsira ba. Muddin aka ce Mu'allim ya auri Tawakkaltu, takan iya fuskantar wulaƙanci da tozarta a gidansa.
Shamsun.
Na'am baba.
Yaran nan suna son juna, kamata yi mai musu fatan alheri.
Mu'allim, wannan ai rashin hankali ne, baka da tunani. Mutumin da zai ɗau ya baka, ka riƙa gindaya musu dokoki da ƙa'idodi wanda shi bai gindaya maka ba. Ba na tsammanin aurenka da Tawakkaltu zai kasance.
Ki haƙuri don Allah, na ga ranki ya ɓaci. Amma dole ne a gare ni in kafa masa ƙa'ida da dokoki don in tsare mutuncin kaina. Dole ne a gare shi ya yarda a ɗaura auren nan a masallaci, kuma ba shi zai zama waliyina ba. Haba Umma, ki duba tsoho kaman wannan ba shi da sana'a sai sai da tabar wiwi da wani abu wai kodin. Wa iyazu billahi, wannan rayuwa da me ta yi kama?
Kin da bai baye ne lallai a zuciyata zan daɗa himma, sanda zan buƙaci ƙauna a zuciyar ke ke bani dama. Zuciya za ta ji daɗi abin da kin kai zan miki kema. Murmushi na so da ƙauna ki yau garan ke nake ta duba.
Iye da ja a raina na iya rai ka duba.
Tawakkalci ce a raina na sa a zuci ba zan cire ba.
Mai haƙuri shi ke dafa dutsen sharo ba batu na wai ba. Ba zan taɓa son wani ɗa namiji in ba kai ba. Wata ran sai labari.
Ka yau aure na duba. Komai kake buƙata zan yi ma, ba zan kuntata ma ba.
Iye Dija a raye na da iye yare yake duba.
Ni tawakalci ta kace duk rantsi ba za na guje ma ba.
Eh, ke na baiwa zuciya amana, zo ta hoki zo san kowa.
Sansanin maza na duba, kai nake gani ɗan
Eh, tawakalci in kika duba, a garin akwai wani baiwa.
So gaman jini soyayya, kai na sa a rai mai haiba.
Iye Dija a raye na da iye yare yake duba. Tawakalci ce a raina na sa a zuciya ba zan cire ba.
Iye Dija a raina na iye rai ka duba. Ni tawakalci ta kace duk rantsi ba za na guje ma ba.